وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها ما خالفا وذوقا ذائقا قام النبيين والمرسلين قام عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قام لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا له ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها. وترزقنا بها سرا وما قرأنا أو سمعنا أو علمتنا أو أنزل به علينا كلما شئنا وأردنا وارزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، حفيظ بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها سيد لنا بهذا المحضر والجار في نظرة تأتينا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi wato farkon suratul Waqi'a, wato sura ta 56 daga cikin surorin Alƙur'ani. A wannan sura, surar da suratul Waqi'a, suratul Waqi'a sura ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda da wasu rubutu cewa duk wanda ka so ya san ilimin wato mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe da labarin yan aljanna da labarin yan wuta, sannan da labarin ainihin mutanen duniya, labarin mutanen lahira, to ya karanta suratul Waqi'a, a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura yana daga cikin wato falalolinta, wato Allah sallallahu ya ce duk mutumin da ka karanta suratul Waqi'a kowane dare, la ta kuma rana talauci ce kaka zai baya kama sai dai kawai yake ba. Ya zo a cikin wani hadisi an cewa wata rana Abdullahi Mas'ud ya rashin lafiya, su sai na Usmanu suka je dibinsa, da suka je dibinsa kuma ciwon nan shi a ciwon da Allah ya mai ajali ya mutu cikinsa. Wato suka ce mai yanzu me aka damuwarka ga wannan ciwon, wannan ciwon a kaka jin ciwon ga? Ya ce ni abin da kake ciwo zunubaina, zunubaina zuwa ciwo na. Sai Usman ya ce mai to wa matar sani yanzu ni kan kwaɗayi don wata ya samu maka. Allah ya ce mai rahmatullahi, jin Allah ya kwaɗayi. Sai Usman ya ce mai a bala da ko laka tabiba, ko kana so mu kira maka likita ne ya diba ka? Sai ya ce mai a tabibu a ne, ai likita ne ya sami ciwo, don Allah shi ne likita. Don ai likita ne ya sami wani ciwo. Sai na Usman ya ce mai to ko kana buƙatar mu aiko maka da wani wata kyauta, wata kyauta, ma'ana mu aiko maka wasu ɗan kuɗi ko kyauta haka don ka samu abin da kake ci ko wani abu. Ya ce a la'adata li bihi, banda buƙata ga abin za ka aiko a kyautar. A bazahu anni fi hayati wa tad'uhu wa tadfa'ahu li inda mamati, sannan ina lahiya lau ka riƙe kuɗin ka baka bani ba, kyautar ka Ba yanzu da wanda lafiya ta kawo kyauta, to yi mi da ita? Me zai yi da ita? Me zai yi da kyautarka? Ina lafiya lau baka bani ba, yanzu da wanda lafiya za ka ce wai ka kawo mini kyauta, me ka da ita? Ana sai ce mai ko da baka da buƙata, shi zan duke ko da ciwo na ajali ne, bayan mutuwa ka iyalinka za su samu abin da za su gurgura. Ya ce mai yanzu kuma kai kana jin tsoro wato talauci ga ‘ya'yana bayan na mutu, alhalin ni na hore su da su karanta suratul waqi'a kowane dare, kowane dare. Kakan jin tsoron talauci gare su bayan mutuwa ta, alhalin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a suratul waqi'a kullu lailatin lam tusibhu kama ba da. Duk mutumin da ya karanta suratul waqi'a kowane dare, talauci baya samu ne har abada. Talauci irin a ce wai kawaye gari kayan ba ka ko abin da aka yi don ka karanta ba, sai dai ba a karanta ta gaskiya. In dai kana karanta kullum ta abuda kowane dare, wallahi talauci kayan kwana ne. Illa shi wanda aka kaddarta da arziki mai yawa, shi wanda aka kaddarta da kashi, amma shi dai kan ka ce ka ka sai dai ba a karanta ko ne. Saboda haka wannan sura, wato sura ta wanda ya kamata a nan ka karanta ta kuma a nan ka tunani wato da abubuwan da a cikinta, don bayanin mutanen duniya da lahira ba bayani ne na yan aljanna da yan wuta da nemomin su. Don haka yana da kyau mutum da zai karanta ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah huwa karatu sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban jin kai, Ar-Rahim mai gaban jin kai. Suratul Waqi'a, wato Suratul Waqi'a ana ce wannan sura wato Suratul Waqi'a, al-Waqi'a ita ce kiyama, wannan ce sura al-qiyama. Makiyatu, wannan sura ba ta sauka illa amru hadha al-hadith har zuwa ƙarshen aya, da kuma wasu nasurin lafirin wasu nasurin lawali har zuwa ƙarshen aya. Wahiyar wannan sura sittu wata sura ayatar aya 96 ce, aw sab'un wata sura ayatar ko aya 77, aw tisu wata sura ayatar ko aya 99, bisa ga sabanin qur'a'u. Ta tashi kamar haka: idza waqa'atil waqi'a. Allah ya ce idan alƙiyama ta tsayu, kafin kiyama, idan kiyama ta tsayu, laisa lokacin kadiba, wato kadibatun, wato wata rai daga ƙaryatawa tana kora tashin kiyama ranar laisa lokacin ba ta zamo ba da tashin alƙiyama, saboda ranar da wanda ya yi da za ta tashi da wanda bai yi da za ta tashi ba, ranar biyu yana tabbatar da za ta tashi. Shi da wannan ce nafsu rai duka duka da ƙaryatawa bi an tafiya wa kore alƙiyama kama tafiya kama da mata kamar ta kore ta fi duniya da duniya da an ce kiyama to ce kiyama, ai wannan mutu shi kiyama ta tashi ne, ai ba a tsoron tashi a kiyama. To wannan wani haka nan ranar su da kansu suna tabbatar da cewa kiyama ta tashi. Khafilatun rafi'a, alkiyama khafilatun mai kaskastar su haka, wato ga wasu mutane da shigar su aljanna da mutu kai rafi'atun mai ɗaukaka ta, wato mai bayyana da ɗaukaka ta ga wasu mutane ita kuma shigar su aljanna. Allah ya sa musu ai hiya ta usratun mai bayyana su haka da kauli, wato da kaskanci na akawalin wasu mutane Sababin shiga su wuta. Wani rabi a kalila da kuma bayyana su aka ɗauka wasu mutane, wato bin kore wajen da sababin shiga su aljanna. Allah ya zama. Allah ya ce ita alƙiyama nan kamar mai zama ya ce yoshi na alƙiyama nan za ta tashi. Allah ya ce za a rajin rajin sanda ƙasa ta girgiza girgizawa, ran da alƙiyama za ta tashi, ranar ƙasa za ta girgiza, ta girgiza duk abin da duk abin da gaban ƙasa gaba ɗaya zai da gina ne da ice na mina na komai a bisa ƙasa in ta girgiza da gaba ɗaya zai zo. Idan rujjatu idan ƙasa ta girgiza rujjati, idan aka girgiza ta ƙasa, aka girgizi ƙasa duka wurare, idan aka girgizi ƙasa wato rajin rajin wato girgizi wato hurrikat aka girgizar da ƙasa harkar girgiza ta yanzu da tsanani wa kusa sun jima masa, sannan kuma wato aka ainihin rusar da duwatsu Masar rusar su, ma'ana gaba ɗaya duwatsun duniya wannan lokacin gaba ɗaya komai ƙarfin dutse in ƙasar ta girgiza su ko duwatsun gaba ɗaya za a rusa da su, ba wata ala ta aka ba, lokacin suna yayi gaba ɗaya kaka duki gaba ɗaya ya komai girma ɗaya daga ɗaya gaba ɗaya ya narke, ya narke, ya narke, ya narke, ya koma kamar ƙasa ko ƙasa kuma wurin ta kilu ta kilu sai ga kura ɗaya na tashi, kura ɗaya na tashi, kura ɗaya na tashi, kamar ka buɗe ta taga lokacin da guguwa ta taso, kaga za ka guguwa na kaucewa, to gaba ka gani a shira ƙasa ɗaya na tashi gaba ɗaya. Wakarar duwatsun da suka zama ba wato kura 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 ko kasa abin shekewa wani ta shara abin shekewa. Wa iza sa'i iza da ta biyu wato badal ce wajen ruwa daga farko wa kuntuhu fil qiyamati yalla.
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون.
Allah madaukakin sarki ya ce sannan wa kuntum fil qiyamati, wato kuna ku kasance a gabatar idan alƙiyama na ta tsayu gaba ɗai aka girgizar da ƙasa ko bi bisa ya roshe, duwatsu suka roshe, suka tashi suka kuma kura kamar ainihin kura taga suka wurare. Sannan ranar Allah ya ce ko kuma wato talikai Allah ya ce wa kuntu wato kuka zamo fil qiyamati wato ga filin na kiyama a azwajan nau'i wato asnafan dangogi salata da uku, wato za a kasa wato al'umma za su kasu kashi uku. Na farko daga cikin su Allah ya ce ba sahabul maimana. Allah ya ce musamman wato ashabul maimana ba mu ga dama, ma'ana waɗanda ba za a ba takardunsu da hannun dama, wato wani su wani ladina su ne waɗannan da suke yutar da za a ba su kutuba da littafansu da imanin da hannun damansu. Allah ya sa masu mutar na kamar hula bayan sa ma ashabul mashkama bi ya sanar da kai wa ya sanar da kai wato ashabul mabuta ainihin mabuta dama. Ma ya ce wannan ta'azimun don girmamawa wato da sha'ani ga sha'anin su bil dukhuli fil janna Wato saboda shigar su aljanna, Allah ya samu. Wa ashabul mash'amati, da kuma wato ma'abuta hagu, ai ashimal ma'abuta hagu, bi an yu'ta da ba su, bi an yu'ta da ba kullum minhum, kowane daga cikin su, kitabahu, littafinsa, bishimalihi, da hannu hagunsa. Ma ashabul mash'ama, to me ya sanar da kai ashabu ta hagu? Wannan shi kuma ba da ce da hakiru wala kantawa ne li sha'ani ga sha'ani bi dukhulihim an-nar, saboda shigar su da Allah kiyaye. Wasabiquna sabiquna, wasabiquna, da kuma wato masu tserewa ila alkhairi, wato zuwa ga alkhairi a alkhairi. Wa hum al-anbiya, wanda suka tsere zuwa ga aikin aljannoyi. Wa hum al-anbiya, su ne annabawa. Mubtada ne. As-sabiquna, wanda suka tsere da ta'kidul, wato li ta'zim sha'ani, shi ma karfafawa ne. As-sabiquna ga ta'kidi ne ga wasabiquna can. An yi zo da shi li ta'zimi, don girmamawa, li ta'zimi, don girmamawa, li ta'zimi sha'ani, don girmamawa sha'ani su. Wal khabaru, labarin sa, ulaika al-muqarrabuna, wa ulaika, wannan taraka, al-muqarrabuna, su ne makusanta Allah kan waɗanda ranar alkiyama su ne makusanta ga wani Allah kan musu fi jannatin na'im.
في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Allah madaukakin sarki yana ƙara mana bayani, ya ce sulatun, waɗannan wato as-sabiquna sabiquna nan, Allah ya ce sulatun, wato jama'a ne min al-awwalina, wato daga cikin wato mutanen farko, ko ko daga cikin al'ummomin wato annabawan farko, wato fi jannatin na'im, wato ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im, suna cikin aljannoni wato na ni'ima. Allah ya kawo aljanna ni'ima. Sulatun, wato jama'a ne min al-awwalina, da farko, min al-awwalina, daga cikin ainihin al'ummomin mutanen farko, shi ya gabata. Yanzu cikin al'ummomin kowane annabi, cikin annabawan da suka gabata, tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi, kowane daga cikin al'ummarsa. Wannan ke da kiyaye, amma ba haka su yi ba. Sulatun al-awwalina, mubtada ne, ai jama'atu, jama'a ne min al-umamil madiya, ka gani, daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. To al'ummar madiya ana nufin waɗanda suka shuɗe na daga cikin annabawa, annabawan farko har zuwa annabawan ƙarshe, duka annabawa, duk al'ummominsu, wato akwai jama'a daga cikin su. Allah ka sa mu cikin namu. Wa qalilun, da kuma kaɗan na, min al-akhirin, daga cikin ainihin al'ummomi na ƙarshe, da ko al'umma annabi Muhammad. Wannan ayat da aka saukar da ita cewa wasabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, aka ce sullatun min al-awwalina, sai aka ce wa qalilun min al-akhirina. To sai abin da ya kware da samu manzon Allah, abin ya da kware suka samu damuwa, suka samu damuwa. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Inda bai karanta ba sai ce da sauka ya dinga karanta, inda bai karanta wa qalilun min al-akhirin, sai Allah ce Allahumma zidni fi ummati, Allahumma zidni fi ummati, sallallahu alaihi wasallam. Wa qalilun min al-akhirin min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato daga kaɗan daga cikin mutanen ƙarshe, wato daga cikin al'umma na Muhammad, kamar mu ke da babba ƙarshe kudu ba, ai kuka mu ne jama'a na ƙarshe, don su waɗancan asabi kurana wa musabiquna su ma dai, wato wa musabiquna su ne waɗanda wato suka tsere min al'umma daga cikin al'umma amma ne waɗanda suka gudu. Wa hadhihi al-ummatu, wato da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wa hadhihi al-ummatu, wato da wannan al'umma kuma ta ƙarshe ta al'umma Annabi Muhammad, an gaya wannan wato wasabiquna dinga kuma sabiquna dinga ana nufin al'ummar Annabi Muhammad. Akwai sabiquna ne ai waɗanda ne kuma waɗanda aka hana shi lokacin sa ba su aka farko ba, sannan akwai ainihin na ƙarshe duk cikin al'umma na Muhammad. To nan duk cikin al'umma Annabi na aka wani sallallahu alaihi wasallam. Duk da wanda sai yaƙi da aka gargaɗo, kada mu manta Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a ta yi ranar alkiyama za su kai sulisi biyu, waɗanda sulisi biyu daga cikin mutanen za su kai aljanna, jama'a manzon Allah. Saboda haka wannan ban tsoro a ɗan rage shi kamar da ba da ban tsoro. Wal kamar labari labarin mutuna shi ne waɗannan mutane, waɗannan wato jama'a ala sururin, wato saboda jin daɗi suna cikin aljanna, suna kuma kan gadaje mawlumatin, waɗannan gadaje wato abin saƙewa, alura abin saƙewa, ma'ana waɗanda aka saƙe gadajensu da zinari da lulu'i, ma'ana kamar a ce an ɗaura gado benci hawa, suna da ainihin gadajen suna da hawa benci na zinari da lulu'i, a yi musu benci mai kyau. To kuma irin wannan kenan, irin gadajen aljanna, ba wani gadaje na wani kowane gado da ɗan aljanna guda tsakani ne daga inda suka kwantawa da tsawon zuwa Musa shekara ta yi shekara 500. Kamar misalin wato ƙasar nan ƙasar da muke, tsawon gadon ɗan aljanna zai kai sama ta farko, zai kai sama ta farko. Sai wani sahabi ya ce mai manzo Allah ya ce mai ya Rasulullahi, a kaza ya hau ya ce ka kaza ya ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce ba ka ganin idan da ka hau raƙumi ba raƙumin da kai ne da zauna sai ka hau ba? Ya ce shi ma ka gano yake gado kwataro ne, kwataro gare ni haka. To duk da haka za ka yi in kana so shi sauka ƙasa, in kana so ya sauka shi jido ƙasa sai ya jido, in kana so shi sama shi yadda kaka so duk haka shi yi. Kuma duk yadda haka so ba kai ka juya ba, gadon shi ka juya da kai ne da kai. Gadon ka juya ne da kai ne da kai. Wato duk abubuwa na jin daɗi da mutuntawa da ni'imtawa Allah ya shirya mu bayi ne, Allah ya sa mu cikin su. Masu da wanda aka sake dukkan ma da zahabi da ainihin wato ruwan dinari wanda wani da lulmi mutajina su ya aljannar nan, wato suratu min zamanin nan wa qalilun min zakirina mutajina suna cikin ce ana ya kan waɗannan gadajen, kuma mutakabilina suna fuskantar juna, suna kamar da juna, ana firgice a kan gado, amma kowa kake so kana kallo na shi na kallon ka. Wato irin abu ne na girmamawa Allah da barkar a ce iyakar kyawun kenan, a ce da kai da masoyinka kana kwanci shi na kana nan kana firgice na wuri, amma duk kowa shi na kallo wani, kowa a wannan shi na kallo, iyakar mutuntawa kenan. Halani wato wata da wata tabi'ina wanda ya ce hala da hali biyu min nabi, wato daga nabiri fil kabari da labarin can wato ala surar ɗin nan.
Ala sururin mawdu'atul to shi mawdu'atul nan sifa suruta to mutaqabilina da mutaqibilina suko hali biyu na ainihin ala sururin nan. Yudamu alaihim, wato wildanu, wato ƙananan yara, wato alamar kyawu ga alamar kenan. Wato wildanu ƙananan yara mukalladuna abin da wasu waɗanda suke yaran da suke ba su canzawa, ba su mutuwa. An lura, wato sun ya tsuhuna suna kewaya, ya tsuhu suna kewaya, wa ya tsuhu na kewaya alaihim, wato ga sunan aljanna, wato lilkilmati don girma, wato ƙananan yara ko wani lokaci da ku da iyalin ku duk abin da kuke so, ba wai sai iyalin ku sun wahala ba. Kai dan aljanna da matanka ba ku wahala, ba ku da wahala, kuna da masu girma ya sautu su kuma masu girma ga yara na waɗanda ba ka jin kuyan su ko wani ko wani lokaci. Waɗannan yaran ko yaushe duk abin da kuke so za su kawo muku. Waɗannan yaran an ce yaran mu ne na musulmai waɗanda suka mutu kamin balaga. Wasu malamai ce a'a, ai waɗannan Allah ya riga ya ce zai sada su da uwayensu, zai sada su da uwayensu. Wa ma alatnahu min amalin min shay'in ko? Eh, ba haka Allah ce ba. Don haka waɗannan za a sada su da uwayensu. Waɗanda wasu ka ce to ai ɗiyan kafirai na waɗanda su ba su taɓa tarihi ba, waɗanda suka mutu dama kullu mawludin yuladu ala fitra lakin abawahu yuhawidanahu aw yumajjisanahu aw yunasiranahu. To duk sun mutu kaga ba su da kalmar kafirci. To ranar kiyama su ne za a sakawa su zama masu hidima cikin waɗanda an musulmai waɗanda suka samu aljanna, su ma suna cikin amma masu hidima, masu hidima, saboda ba su girma wa yan sun ka bata su ba, ba su gama yin a takalif ba. To wannan an ce shi wani ƙauye an cewa waɗannan ainihin yan yara, wato Allah ne ka halitta mu da su a can, halittar su ake yi, suna kama da yara ɗan ƙanana masu yawa, suna hidima duk abin da ka zo a baka, ko ya ka so a yi ba. Wannan ke da yanzu Allah. Ala shakalin auradi kare waɗannan yara ƙato suna bisa gaba an auradi ɗan ƙananan yara. La ya ramuna kuma ba su kuka wanda suke da ba su canza ga haka har koyaushe suna nan su ga wannan gaba saboda shi na aljanna shi ma har koyaushe bai canzawa. Wanda duk Allah ya sa ya shiga aljanna za a mai da shi ɗan shekara 33, wani ɗaurin shekara 30, bai canzawa daga wannan sifa, bai mutuwa bai tsufa, bai mutuwa bai tsufa har abada. Haka nan matan aljanna dukkan su gaba ɗaya za a maishe su ƙara yan shekara 12, wani ɗauri yan shekara 14, wani ɗauri yan shekara 16. Su ma ba su ƙarawa ga haka, ba su ragewa. Eh, ba su ƙarawa, ba su ragewa. Waɗannan yara suna kewaya a cikin yan aljanna da aka wasu da ko buga, wato a ƙadahi ko buga, wato ya ce a kwamu to ko buga wanda suke la'urala, wanda suke wato babu malka gare su. Wa bayi kan jalura, wato jalura ko mujallai wanda suke su ko na haura, wanda su ko suna da haɗuwa, wa ƙarani suna da kuma bakura, suna da haɗuwa haka wanda aka ga su jallo, sannan bakin su kuma suna ɗan an mace shi na abu ne bakura ne. Su kuma waɗannan su ne aka ce majallu. Wannan duk misali na kayan aljanna sun yi kan waɗanda abin da za ka misali saboda irin abin da muka gani a gare mu, irin abin da dama in ana so wato ka ji daɗi, abin da ka saba shi za a kawo ma, shi ne jin daɗi, abin da ka saba shi za a kawo ma. Amma ka ga abin da ka saba shi na, amma duk mu'amalar da za ka yi da shi kana jin tarihin wanda ka saba da ba irin saba. To shi ne jin daɗi, shi ne jin daɗi. Wato wakashin sannan da gidaunu, wato ilahu makai Wato la yushribu al-khamri, wato makai na shan giya da ruwan shan giya min ma'inin, kuma giya wato min ma'inin, wato ta daga ainihin marmaro na giya, wato giya wato ta marmaro da ba irin giya da aka dawa ta ba, wanda giya halitta ta wanda Allah ya halitta don ku ba wai irin wanda giya ta da aka ce ana da in ba mutum ya mata lalace ba ya ta bace. Giya ce wanda Allah ya shirya ma yan aljanna, amma duk wanda ya sha giya duniya bai shirta. Don giya duk wanda ya sha giya duniya bai shirta aljanna. Ai balla ce kawai giya ya mutum mai gudana min bayan daga marmaro la ya da kuma bayan cewa abada har abada, har abada giyar ba ta san gulbin ruwa haka take. Gulbin da biyowa yana gudu kada a ɗiba a sha bayyankewa, duk sanda aka buƙata a sha bayyankewa. Sannan kuma in an sha daɗi za a ɗiba irin shan giyar duniya da aka sha a wani lokaci a samu matsala, wani lokaci a mutu, wani lokaci in ba mutu ba kuma a yi ta zilla saboda wahala, sai an ɗauki mutum sai an jiya sai kafin shi warware. Wannan giya ta duniya ta zuwa yan ta wace shi da Allah ya ce la yusaddauna ba su yan aljanna ba a sa musu sauda'i, mana ba a sa musu rashin lafiya, musamman da ciwon kai, wato alha, wato da shan giya ne. Dan kuka sha ta ka sai da ka sha giya ba a kayan maye na, saboda ya yi yawa ya taɓa jininka, to duk abin da ya shafi jini daga ƙwaƙwalwa shi farawa. To ita ko in aka baka abin da za ka fara basuwa shine ciwon kai, ta nuna akwai matsala ne. Ashe ka ga shan giyar duniya akwai matsala don tana sa saurayi. Wala ya nuna sannan kuma ba a sa musu maye idan sun sha giyar da tana ba a maye, sai dai a ji daɗi kawai, sai dai a ji daɗi kawai.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ba ku na ƙara bayani irin daɗi na cikin aljanna, irin daɗin da za a azurta yan aljanna da shi. Shi yasa ne muku bayanin annabi ya ce kowa ka son labarin ya aljanna to shi karanta ga sura, kowa ka son labarin lahira shi karanta ga sura. Wannan kenan. To shi na an Allah ce la yusaddaquna anha wa la yuzlauna, wato ba za su samu sauda'i ba, shi ne ciwon kai amma wato da shan giyar nan. Wala yuzlauna, sannan kuma ba za a samu su maye ba, ba za su yi maye ba. Bi zai, wato da wata kanta wato zaira wa kasa da koko la ya jihuna ba su maye, wato min da zama shari'u, wato mashayi ya yi majalo wa an zama, wato koko ya sa majalo, ai la ya hasul lahu min ha sura'u, wato ciwon kai la ya hasul ba ya saduwa lahu min min ha da kenan wala zahabu aqal, haka nan ke yi hankali dake la kamar duniya, amma ka sabanin giyar duniya ita da an shata fitina ta samu, sai ran ta saki wannan shata bace bace a koma tsirara, wani lokaci a yi tsari haɗa kashi cikin wando, wani lokaci mutum su baɗi ko wani biyo suna shukuri na ƙetara, wani lokaci sai an ɗauko mutum an kawo gida. Ba irin ta kuma ciwon ba. Wanda gida giya ce ta ni'ima wanda Allah ya fita ga bayinta. Wa ba shi ake min ma ta hayyaru. Allah ya ce sannan bayan wannan kuma wa ba shi ake da kayan marmari da ma ta hayyaru na, wato na daga cikin abin da suke so, duk abin da ya aljanna suka so na kayan marmari akwai cikin aljanna. Saboda duk abin da suke so shi za a ba su, ko kuma shi zai zo ba da kansa.
Eh, in ji Allah shi ma zai zuwa da su wala da ɗai da naman tsuntsu don ma ya shahura, wato daga cikin wato abin da waɗanda ya aljanna ka kwaɗai, idan kowane irin naman tsuntsu suke kwaɗai shi suka samu. Kowane irin tsuntsu ka buƙata, ka buƙaci nama ne, yanzu shi tsuntsun nan gaba gare ka zai sauko da rai ne, wato shi yanka kai ne shi gasa kai ne, ka ci nama wanda kake so. In ka ƙare gaban ka, in ka ƙare waɗannan aukan zuba su tattaru su koma tsuntsun nan sai shi tashi. Aljanna kenan. Wato wala hum istimta'u, wato istimta'u wala hum istimta'u hurun wa hurun wa hurun wa hurun, wato yan matan huraye su ne masu manyan manyan idanu, masu wani furen idanu. Lau sun tabbatar musu su bi aljanna da listin ta idan da tsara da sa'u, wato wasu mata ne shadida su wata wuri, masu tsananin baki baki idanu, wa bayaniha, masu farin farin idanu, alamar mace mai kyau kenan. Eh, sannan kuma masu manyan manyan idanu, eh, masu manyan manyan idanu, in sun kalle ka sai wani ciki ya kama ka. Da kawo wuri masu manyan manyan idanu. Wato irin da aka ce wato kusura ai kasara, wato ainihu da na ilu, eh, ban ba ya kawo wuri masu manya manyan idanu an riga wani. To sannan cewa an ce kusura, wato an yi kasara ainihu ainihinsa, ba cewa an ce wa hurin ilu ne ba ilu ba. To ilu ɗin da kasara i bana da a ce a, sai aka ce ilu, wato ƙasar nan da aka yi shi, wato ƙasar nan badalin, wato badali ce, wato badalin na biha, wato badala ce ta ainihin lamasa don ba a daidai a yi, amma saboda ibai wato abin da ka dacewa da yayi minana kasara, to sai aka kasara, wato limujalasati, wato limujalasati yayi, domin zamantakewa mujalasa da yayi, wato kasara ita ga mujalasa da yayi, saboda sai aka yi badalin lokacin nan zuwa kasara. Akura wa murahu muradinsa aila'u aila'u mai manyan idanu, kamra'u kama amra'u. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a kuma bijarri hurin ɗin nan, bijarri hurin in, bijarri hurin in, akura da jarranta hurin in, madadin hurin in a ce hurin in, ka amsalin lolin bakaru. Waɗannan matan na hurin ini masu manyan idanu, masu wani idanu, masu gada idanu, ka amsalin loli, yawon su wato ta gefen bai kamar misalin lu'lu'i na almakanun wanda aka ɓoye a cikin ainihin kumbarsa. Ka san idan aka ɗebe lu'lu'i aka fitar shi a cikin ƙasar gurbi, aka ɗebe shi cikin kumbarsa, in kan kalle kai kanka za ka ga hoton ka ciki, sannan za ka ga abin da baya ne saboda tsananin haske. To haka na ya aljanna nasu ne. Almasul wanda aka ɓoye, wato wanda aka ɓoye a cikin kumbarsa. Jaza Allah ya ce wannan duka da waɗannan abubuwa duka da aka ba su, Allah ya ce jaza maqulun lahu, wato maqulun lahu na an koko wa zaru masarina wal amil mai aikin sa, wato amilin sa muqaddara abin kaddartawa na wa muqaddara abin kaddarta, ai ya Allah lahu, mun ainihin sanya musu babu kira abin da aka ambata lin jaza'i don sakamako, lin jaza'i don sakamako, wato shi ne jaza'a ɗin nan, wato don sakamako gare su. Koko a'a an koko da zai lahu ya an ɗauki cewa ainihin masari ne da zai lahu, mun saka ta musu, mun saka ta musu jaza'a sakamako, jaza'a sakamako. Eh, an ba ko bima kanu da don abin suka kasance ya amurku suna aikata ta duniya, amma aljanna ta fi gani aiki wannan da abin suka aikatawa kuma sun dace da rahaman Allah.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة.
Malam ya ce nan Allah kai Allah ya ce madaukakin sarki malam ba. Eh, ya ce faɗa ma. Wai nan bayani waɗanda kuma da aka dawo da shi. Can dori bayani na da aka yi na bayanin ba an ce wa sabiquna sabiquna ba. To wancan bayani na da aka yi da sifofi waɗanda wato suka tsere ɗin nan na shi da aka yi muna. To ashabul yamini da yake nan umumi ne, to yanzu an dawo kuma wannan bayani da aka yi ba ƙari na ba, wancan wani abu na da matsayi da aka wani da aka abu na asabi kuna na ashabul yamini, shi ko bayanin shi ne Allah ke muna nan. Shi da Allah ya ce waɗannan ainihin na aljanna la yasma'una fiha ko la yasma'una wato fiha lagawan. Can da aka ce suna shan can, to baya ta da bayanin waɗancan asabiquna da cewa akwai da za su suna shan giya, giya wanda suke in sun sha ba su sa su maye, ko ba su samu su maye, ko ba su samu ba su ciwon kai, ko ba su samu ciwon kai. To wannan giya kuma dan an sha ta bayan waɗannan, to bisa ga sabanin giyar duniya, sannan la yasma'una fiha lagawan, sannan la yasma'una ba su jin wato lagawan, wato zancen banza, fiha a cikin aljanna. Wato idan an sha giya, kasa ana cikin gidan aljanna, duk da an ce ga kayan irin waɗannan abubuwa na sha, ai har ka jin daɗi ta sai mi sai ba ta bace, sai ba ta bace ko a rashe a rashe. To a cikin aljanna ba ka jin wannan, ba ka jin wannan. Ai bayan can wato albasha min al-kalami na magana ba ku kan da mai albasha min al-kalami na zance, wala tasiman, haka nan mai sa zunubi, mai sa laifi, ma ya usu ba da ka sa laifi, shi ma ba ka sa a cikin aljanna. Illa qilan salama salama, illa qilan salama salama, illa sai dai lafi Allah ne, sai dai qilan zance, kaulan zance, zance salaman salama, zance na wani ciki kenan, salaman salama, wato bisa ga wannan kalmar kenan, salaman salama, sai dai sallama wa juna da girmama juna. Kuma ba wai mutane ba, wai ku tsakanin ku kuna sallama da junan ku, wanda na faɗi assalamu alaikum, mala'iku su zo assalamu alaikum, Allah da kansa ya halarto ce assalamu alaikum. Ba Allah ya faɗi ba, salamun qawlan min rabbir rahim, ba ka Allah ce ba. A sallama ai kashi kashi da akwai sallama ku tsakanin ku, shi yasa aka ce salama salama, don ba iya kaga ba. Akwai taku ta tsakanin ku, don ku wa ɗan kun ka haɗu da junan ku, don ɗan aljanna ko wani ɗan aljanna ya san ɗan aljanna, ba wanda bai san wani ba. Ka san sunansa, ka san gidansa, ka san kalmarsa, ka san komai na shi, don Allah ya ɗage shafi. To saboda haka da an ga juna sai sallama da girmama juna. Mala'iku ma in sun ka tare da ku sai sallama da girmama juna. Allah ma in ya buƙaci ganawa da ku sai sallama da girmama juna. Har shi kai ne zai muku sallama don girmama, don girmama, eh, don girmama.
Allah ta ku samu wannan. Badal wato yana min kila, wato badal yana da kila da can, wato illa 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 kila alura illa kila, to kila wato ana min zace wani zace na shine salamun salamun. Don haka salamun ɗin nan na farko badali na ga kila da can, na biyu shi kuma takiri na ga farko. Wa'annan haƙiƙa su yasma'una suna jin wannan zance na sallama wa ashabul yamin. To mun dawo, Allah ya ce wa ashabul yamin da kuma wa abuta dama, su ne wanda aka ba takardun su da hannun dama. Ma ashabul yamin, me ya sanar da kai wato ba abuta dama? Allah ya ce fi sidir, waɗannan ma abuta dama wato suna cikin ainihin magarya, shajar nau'i, wato ice magarya bakudin wanda ba shi da kaya. Wato wani daga cikin sahabbai a kan zarawa da aka kawo cikin ni'imar ɗan aljanna aka ce fi sidirin mamnudin, sai ce wa ya ce ya rasu lahi, ina jin dai ina ganin dai su ɗan aljanna na ji ana mata itace, amma na ji an kamata wani ice ban cutar zuwa, ashe cikin aljanna wani ice daga cutar da aljanna. Manzo Allah ya ce ba, ya ce baka ji Allah ya ce mamnudin ba, baka ji Allah ya ce fi sidirin mamnudin ba? Ai bai ce magana mai kaya ba, a'a, malludin aka ce, wato wanda ba ta da kaya. Wato duk ita da ka sani duniya kana akwai kamata gidan aljanna amma ba da kaya. Dama ina ganin na bayani nan na yi shigo wani karatu can cewa dama abin da ya kawo kaya itacen duniya da ɗaci da barci da zarɗi, abin da ya kawo shi ga ainihin itacen duniya waƙiya da ta abu tsakanin ƙabila da habilu. Ai ko itacen duniya ma da ai ba su da kaya, kwata-kwata ba su da kaya, sai dai ni'ima da daɗi, ni'ima da daɗi a ɗiba ta magani. A lokacin da ƙabila ya kashe Habilu, domin shi ya kashe kai da farko da aka bani kashe wannan da ya yi masa jinin da nashi da ya zuba ƙasa, sai da ƙasa sai kwana bakwai tana girgiza kafin ta shaidi da na saboda baƙin ciki da nauyin wannan sabon Allah da mutu. To bayan wannan shi ke da dukkan itacen da suka haɗa kaya suka kaya, dukkan itacen da haɗa baci suka yi baci, dukkan itacen da haɗa barci suka yi barci. Amma sanda ice bai gudana kowane ka ci daɗi gari kuma kowane ya'ya gari. Sannan na wasu itace suka yi kaya madadin yaya. To yanzu ita wanda take ta koma gidan aljanna, ta bar duniya, wanda ta aljanna ce. To wanda fi sidirin makaluni, wato suna ainihin a cikin ainihin wato magarya makarunin wanda ba ta da kaya. Duk inda an muhallin kaya gare ta, yaya gare ta irin nasu da madadin kaya ɗin nan Allah ya fi da yaya gare ta saboda jin daɗin na aljanna. Allah ya sa mu ciki. Ai na shauka wanda babu kaya bi ga wannan magarya waɗannan wato mazuri waɗannan sannan da ayaba shajarar alƙawari, wato ita ayaba mazuri, ita kuma ayaba nan wato wanda ainihin ake rance wato da yaya, wato ‘ya'yanta suna jere wani bisa wani, wani bisa wani, wani bisa wani, wani bisa wani, wato wanda ake rance bilhamni, wato da ainihin wato cika, wato min asaliha tun da min asaliha kasansa ila ala wa samansa duk ya cika da yaya. Da aka daga kullum ta a ta aljanna daga ba irin ta duniya ta ba, daga gani wani ice dogo ya rankwalo, ina ita ta aljanna ya ɗaya daga ƙasa sama ko ina kuma daga ƙasa sama. Allah ya samu ya kuce da wannan manzo Allah wa dillin mamnuni, sannan da inuwa kuwa mamnunin, wato abin bi kasuwa har abada, inuwa ta wanda ba ta gushewa har abada. Ai ba maganar rana, ba maganar wata cikin aljanna. Ya hasken rana ne da wata aljanna ni shiga da hasken wata, ga hasken aljanna wata ta cika da hasken manzon Allah, yadda canza hasken zai bayyana gaba ɗaya. To ai hasken da ka za ka samu cikin aljanna ya yi ƙarfin hasken rana, ya yi ƙarfin hasken wata. Da saboda haka inuwoyin aljanna, to inuwoyin da ya zama na har abada, wanda sun kare ka dama inuwar da jin daɗi yana don ba rana akwai ba wata ba, balle ka haske ko ka sani.
A'a, babu wannan. Wa ma'i maskuni, sannan da ruwa wato maskuni masu gudana, yarin masu gudana kuma da'ima har abada. Ruwan ko yaushe gudana suke, babu san da yin kaɗewa har abada abada. Wa fakihatin kasiratin, da abubuwan cin marmari wato kasiratu masu yawa. La maqtu'atin, wato sannan ba abin yanke rana ba, wato fi zamani da wani zamani. Yanzu nan ba wanda lokacin da muke ciki ba, akwai kayan marmarin da yake duk wanda ka so ne ba ka samu. Kwanakin da mun bi da aka ko lokacin da mun bi da bi ka don mu haɗa wani abu, amma mun bi da daga nan har sai kwata ma'aika har kowane ma'aika ba don ba lokacin ta ba ne. To aljanna ba haka nan ba ne. Su ita aljanna ƴaƴan itacen da Allah ya kasance ya yi muku arziki da su ba su yankewa, babu lokacin hunturu, babu lokacin bazara. Inda babu rana babu wata, rana da wata ba don lissafi na kawo su ba. To ina maganar lissafi? Sun zama na har abada, zama na dindindin, ba dare ba rana, an lura ba sahiya ba hantsi ba yi har abada daɗi ne na. Ai aljanna alhamdulillah, Allah zai samu dace. Allah ya samu dace. Ba abin yankewa ba, wala maqtu'atin, sannan kuma ba abin hani ba, wato bisa da yayanta ba a cewa kuma a hana maka wani ƴaƴan itace a ce ba ka samu wani wani ya ka samu, babu. Kowane iri ka zo kuma duk sai ka buƙata. Wa furshin da ke fetu wa marfu'atin, abin ɗaukakawa ala sururi a kan gadajen nan, wato bayan waɗannan manyan gadaje waɗanda suke kowane gado tsakanin ne da ƙasa ya shekara 500. Gado ko kowane gado tsawo ne tsakanin ƙasa ne zuwa ga inda za a hau ya shekara 500. In kana so sai ka sauko sai ka hau ki tashi daga inda aka so, in kuma kana so duk jiya da kake so zama da gare ka haka wannan gadon ka zama. To wannan gadon akwai shi duk gare shi, wato abin ɗaukakawa kansa. In za an sha Allahuna. Na lokaci ya ko? To shi kenan, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi ya yi muna. Allah shi ya yi muna. Allah muna roƙonka malaman mu da uwayen mu da suka haɗa mu ga wannan tawarka, Allah ya saka mu da alheri. Yadda muka taro daga Allah ya ƙara mu da sana haka. Allah shi gafarta mu da shi gafarta mu uwayen mu, shi gafarta mu malaman mu, shi gafarta mu dukkan musulmi. Ya Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alheri da aka samu cikin Allah ka ba mu shi, duk sharrin da aka jin tsoro cikin Allah ka kare mu gare. Allah ka muna arzikin yin azumin da daga haƙƙa da ba ya kuma kafara.
Amin.
Alfarma annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka don alfarma bayan ka da idan ka dubi su suka sallah.
Amin.
Allah ka yaye mana duka kurakuran mu.
Amin.
Allah ka yaye mana duka kurakuran mu.
Amin.
Allah muna roƙonka ka yi mana arzikin samun duk abin da muka zo duniya lahira.
Amin.
Allah muna roƙonka taruwar nan namu dukkan muna da bukatu.
Amin. Amin.
Zahirai da baɗinai da mu manyan mu da yaran mu duka Allah ka biya mana bukatu.
Amin.
Allah ka biya mana bukatu.
Amin.
Kowa abin da yake so ga Allah ya sani. To Allah kowa abin da yake so Allah ya bashi. Wannan kasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya ce.
Amin.
Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Waɗanda shugabanni ka azurta mu da su Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya ce.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka kama hannun su ka azurta su da abin da zai amfane su.
Amin.
Amfani jama'a.
Amin.
Allah wannan amana da ka aza musu Allah ka musu arzikin sauƙin da lafiya. Allah ka biya bukatun da nasu.
Amin.
Allah ka tare su ka tsare su.
Amin.
Allah ka musu ka musu yadda suka so.
Amin.
Dan alfarma annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah muna roƙon ka ƴaƴan musulmai ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mu da su. Allah muna roƙon ka ƴan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin. Amin.
Masu lafiya Allah ka ƙara musu. Allah ka ƙara musu.
Amin.
Ƴan uwanmu da a cikin halin tafiya da yake yi Allah duk inda za su Allah ka ba su nasara ka musu lafiya.
Amin.
Allah ka musu arzikin samun nasara su yi abin da suka so lafiya su dawo lafiya.
Amin. Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan kasuwan da sauran ma'aikatan mu Allah ka buɗa mu.
Amin. Amin.
Kowa Allah ka buɗe mai kowa da arziki. Allah muna roƙon ka wannan wata abin ka talibi Allah muna roƙon ka sauke mana shi.
Amin.
Ya Allah muna roƙon ka don alfarman annabin ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu da tsada ta rayuwa a cikin Najeriya da sauran ƙasashen duniya.
Musamman ƙasashen musulmi, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah ka kawo mana sauƙin su. Allah ka sauƙa mana abubuwa kuma ka hore mana abin sayi. Alfarma annabi ka da ruwan musarsa ya masu neman ilimi na addini. Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Yan uwanmu da ƴaƴanmu da masoyanmu waɗanda a cikin halin damuwa, duk inda suke, Allah ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Waɗanda suka samu su karatu na zamani suna da takardu ba su da aiki, Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Ƴaƴanmu da maza da mata, Allah ka musu albarka. Maza masu neman aure, Allah ka ba su. Mata masu neman aure, Allah ka ba su. Gwagware waɗanda ba su da aure, Allah ka ba su. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka azurta mu arziki mai yalwa. Allah duk abin da ka zama a shagare mu duniyar mu lahira, Allah ka muna maganinsa. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Yan uwan ko masoyan mu waɗanda a cikin damuwa, Allah ka yaye mu damuwar nan. Marasa lafiya ka ba su lafiya, ka ba su lafiya, ka ba su lafiya. Allah ka kare su da abin da suke tsoro. Masu jayayya da su, Allah ka ba su rinjaye don alfarmar Allah. Allah ka yaye mu damuwa ko ce iri. Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Biya bukatun ƴan uwanmu, biya bukatun masoyanmu. Bayan ka masu roƙon mu musu addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da su na alheri, Allah ka biya mu da gaba ɗaya. Sharri Allah ka juya shi kamar su alheri. Ka biya mu da don alfarma annabi Muhammad. Don girma Alqur'ani, don girman saukar Alqur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.
آمين.
وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Za a addu'a wuturi, Malam Muhammadu zai yi mai kuma da kare cika.
يا رب العالمين. يا رب العالمين. يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين.
آمين.
Allah ka karɓi abin da malam ya roƙa.
آمين.
Allah ka wa wannan addu'a ijaba.
آمين.
Allah ka gafarta mana zunuban mu sagira wa kabira. Ka gafarta mu uwayen maza da mata, ka yafe musu. Allah ka sauwaƙe musu kwancin barzakh. Sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa na musulmi tun daga Habila har dabba, Allah ka gama su da gafara. Allah ka yafe musu. Allah imamu wannan masallaci da ladaninsa da suka tai gare ka, Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kansu ka yafe musu. Allah ka sauke musu kwancin barzakh. Allah ka haɗar da mu da su aljanna firdaus. Allah dukkan muna da bukatoci daban-daban gare ka, Allah kowa ka biya mai buƙata ce ta alkhairi. Allah mun roƙe ka da ƙarshen ka dan ni'ima ka samarin da namu, Allah ka hore musu abin aure. Allah ka hore musu abin aure, Allah ka taimake su. Ɗan matan mu Allah ka hore musu maza na gari. Allah zaurawa ka hore musu maza na gari. Mata aure Allah ka zaunar da su lafiya da mazansu. Allah ka taimake su ka taimake mu. Allah masu mulkin mu na wannan ƙasa Allah ka taimake su. Allah ka sa su ga dabarar da ka amfane su ta amfane mu ta amfane ƙasa baki ɗaya. Allah tun daga bisa sarkin wanda ba hakimansa Allah ka taimake shi. Allah mun roƙe ka gwamnan mu Nasiru Idris ɗan Yuti, Allah ka taimake shi. Allah da shi da muƙarrabansa baki ɗaya albarka alƙur'ani. Allah mun roƙe ka dan darajar ka dan ni'imar ka dukkan mu muna da buƙatoci daban-daban gare ka, Allah ka biya mu kuma buƙatar. Allah masu ɗaukar ɗawainiyar wannan tafsiri Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu buƙatocin abin da suke nema akan wannan abu, Allah ka ba su. Allah ka ba su ka ba mu albarka alƙur'ani. Akwai masu taimaka mana ga wannan aiki irin su Sama'ila Mamu, Allah ka taimake su. Allah ka biya musu buƙatoci ne. Allah ka taimake su ka ƙara tsare mana shi albarka alƙur'ani. Allah mun roƙe ka dan darajar ka dan ni'imar ka malam da ya ba mu wannan karatu Allah ka saka masa alheri. Allah ka ƙara taimako ne. Allah ka ƙara ba shi nasara ka ƙara ba shi sa'a. Allah ka ƙara masa ɗaukaka ka ƙara kare shi. Allah mun roƙe ka dan darajar ka dan ni'imar ka dan falalarka. Albarkacin alƙur'ani ka mai tsarki. Allah ka taimake shi ka ƙara ya sani su riƙa gana shi. Allah buƙata ce da bukatocin mu ka sani ka biya su bisa ka biya su muna. Allah mun roƙe ka ga wanda ka ƙara tsare shi ka ƙara kiyaye shi. Ka ƙara ba shi nasara ka ƙara ba shi sa'a. Ka taimake shi akan wannan mulki ka ƙara tsare shi. Ka tsare shi daga sharrin makiya da mahasada don annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam. Allah dukkan muna da bukatoci daban-daban gare ka, Allah ka.
Ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yantawa cikin wannan wata. Allah mu roƙe ka da ka nuna mana bana lafiya, ka nuna mana bani haka nan don ƙarancin ka dan ni'ima ka dan ƙarfin mulkin ka. Allah ka ya sarrafa kara mana. Bijahi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Alhamdulillah. Fatiha da salatul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.